Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ku ji cewa sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun kori 'yan ƙasar China daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin bayan samun wani labari, wanda a yanzu haka za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku ji irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar China da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China. Kamar yadda a halin yanzu mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar China, wanda a yanzu haka mutane da yawa suka fito suke ta maganganu akan al'amuran da yake faruwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar China. Idan ba za ku manta ba mai sauraro, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da wasu ƙasashen Turawa sakamakon gano cewa maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ne. A ciki idan ba za ku manta ba, ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ƙasar Nijar ta rabu da su a karon farko, wanda a yanzu haka mutane da yawa sun yi murna da haka. A yanzu haka mai sauraro kuma sai ƙasar ta China ta shigo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin wasu daga cikin mutanenta, kamar yadda a yanzu haka sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin sun kori mutanen ƙasar China daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin bayan jin wani labari, kamar yadda ga cikakkun rahotannin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Gwamnatin mulkin sojin Nijar da ke bin manufofin 'yancin kai ta kori wasu shugabannin kamfanonin mai na ƙasar China guda uku, tare da rufe wani kataɓaran otal mallakar wani kamfanin na ƙasar China. Hukumomin ƙasar na Nijar sun baiwa ma'aikatan na China na CNPC da ke aikin haƙo ɗanyen mai da WAPCO mai kula da bututun man sa'o'in 48 na su bar ƙasar. Gwamnatin na zargin kamfanonin China da rashin cika wasu ƙa'idoji na aikin da aka tsaida. To sai dai a share ɗaya ana maganar gwamnatin ta kore su saboda China ta ƙi ta baiwa Nijar ƙarin bashi bayan wanda ta bata tun can da farko bata ma biya ba. Daga mai wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da wannan rahoton.
Ko da shike cewa a hukumance gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar bata fitar da wata sanarwa ba kan wannan mataki da ta ɗauka, amma wasu majiyoyi na kusa da ita sun tabbatar da cewa tun a ranar Laraba da ta gabata ce shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya bayar da awoyi 48 ga manyan daraktocin kamfanonin CNPC mai aikin haƙar man fetur a Nijar da kamfanin WAPCO da ke kula da jigilar ɗanyen man Nijar ta bututu zuwa tashar ruwan Kwatano, da kuma babban darakatan matatar mai ta Saura da ke a birnin Damagaram kansu tattara irin ya nasu ya nasu su bar ƙasar baki ɗaya.
Majiyoyin na cewa hukumin ƙasar ta Nijar na zargin kamfanonin ƙasar ta China da aikata laifuka daban-daban da suka hada da kin mutunta yarjejeniyar horas da ma'aikata 'yan Nijar da ci gaba da ci da gumin ma'aikata 'yan Nijar ta hanyar ba su albashin da bai taka kara ya karya ba idan aka kwatanta da na takwarorinsu na ƙasar China, da ma shirya makarkashiyar da ta haddasa matsalar ƙarancin man fetur da aka fuskanta a baya-bayan a ƙasar ta Nijar. Kuma Alhaji Baba Almakiya na ƙungiyar Sedel Bar de Ashi Nijar da Hajiya Falmata Taya ta ƙungiyar 'yan Sasande sun bayyana goyon bayan su ga matakin gwamnatin ƙasar ta Nijar, suna masu cewa.
Ai muna ganin wanga mataki akan waɗannan kamfanin na ƙasar China, muna ga ai an jima ba a ɗauki wanga mataki ba. Saboda mun koma shekaru na baya da ayan siyasan ne da irin waɗannan kamfanin ake haɗa kai a yaudara al'umma. 'Yan Nijar da suke aiki cikin waɗannan kamfaninnika ba a kare hakkinsu. Muna ga yadda suke goge-goge kullum, muna gani kuma yau ne dubu ta cika. Sannan kuma wanga mataki mun tabbatar da masu mulkin Nijar inda ba su da wani abu ƙarƙashin hannunsu mai tabbatar da lalle ana nan ana tabka ta'asa, ba za su ɗauki wannan mataki a kansu ba.
A baya mutane na cewa da wai an kori horon shi an sake uwar gijiya. Mu yau inda muka kai Nijar, abin da zai unhwani ɗan ƙasa da talaka shine gurin shugabanninmu. Abin da yasa aka kori waɗannan shugabanni na kamfanonin nan da kuke gani, suna son su yi wasa da hankalinmu. Mu wanga man fetur namu ne, hannun jari ne gare su, kuma muna iya mu nemo ko ma wane ne wanda zai zo ya yi aiki akan sharuɗan da shugabanninmu suka gindaya.
To amma daga nasu ɓangare, Malam Cangaca Limbo da Malam Galiu Alasan, dukkaninsu 'yan Nijar da ke zaune a ƙasashen ƙetare, nuna rashin gamsuwarsu suka yi da matakin da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka, suna masu cewa.
Ba China ba ko Rasha sai ta kai da su wannan sojoji sun samu matsala da su, saboda su wannan man fetur shi ya riya musu ido. Ita ma China man fetur ɗin wannan san shi take kamar ta mutu. Kenan intérêt biyu ne suka gamu, kenan ba an samu jituwa ba. Amma Tchiani duk wanda zai gaje shi zai gamu ne da babban ƙalubale na shari'a a kotuna daban-daban na ƙasashe, saboda ana abubuwa ba bisa ka'ida ba.
Sojawanmu da mulkin su shin bashi suka ci gare su, lokacin biyan bashi ya zo ba iya biyan bashi. Shinuwa sun gano da wanga sojawa da suke nan ba abin ƙwarai ba ne suke. Kuma ai an ji kishin kishin cewa suka yi shin ce ma ta tona musu asiri da aka samu labarin iranium kin da aka so a fidda a saida ma Iran.
Yanzu haka dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta kuma sanar da ƙwace lasin izinin aiki na babban otal na Solix mallakar ƙasar China da ke a birnin Yamai, a inda a share ɗaya janar ɗin mai bulala ya bayar da izinin rufe asusun ajiyar kuɗi na babbar matatar mai ta Soraz da ke a birnin Damagaram.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, ina yi muku fatan alkhairi da fatan yan uwa an sha ruwa lafiya. To Allah Ubangiji ya karɓi ibadodinmu. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wannan saƙo ne zuwa ga dukka inda wani ɗan Nijar yake. Wannan saƙo ne wanda yana da muhimmanci mu tsaya mu saurara. Domin mun ji ana ta maganganu game da wata magana da shugaban ƙasa na cewa a yafe ma juna. To a gaskiyar bayani, dukanmu gabaki ɗaya ba mu da masaniya game da cewa shi shugaban ƙasa a kan menene yake cewa a yafe ma juna, tunda a cikin kalaman shi da ya fito ya yi cikin maganganun shi bai ce ba ga ta ɓangaren da za a yafe ma juna ko ga wanda ya kamata a yafe ma, ya ce a yafi juna. To shi kuma yafe juna, dukanmu 'yan uwa musulmai mun riga mun san abu ne wanda yana da muhimmanci, dole a kowane lokaci a riƙa neman juna gafara, domin duk yanda za a yi ba yanda za a ce kai ta kowane fanni kama mutane daidai. Akwai wani yana kallon abin da kai ba daidai ba ne, akwai wani yana kallon daidai ka yi, da sauransu dai abubuwa da dama wanda za su iya sa duk yanda za a yi ba yanda za a yi wajen mutane a ce kai wajen kowa baka da laifi. To amma aka ɗan yahe juna, to za a koma kenan babu wani laifi sai kuma wanda zai afku nan gaba. Sai a kiyaye wannan kenan lokacin. Sai a kiyaye wannan lokaci. Wannan duk shimfiɗa ne idan muka tsaya muka nutsu muka kalli kalaman shugaban ƙasa. To abin mamaki kuma sai muka gani wannan kalaman suna nema su ɗauki wani sabon salo, 'yan gwagwarmaya suna hutawa, kowa na sakin bayanai akan maganganun da ya ga dama yake yi na cewa Ai bai kamata ba a yahi mutanen da suka cuci ƙasa, ai bai kowa dai da irin bayanan da yake ta yi. To mu da muka huto muna magana cewa ana so ne mu kafa Nijar sabuwa. Yanzu in muka tsaya akan hankalinmu yana nan akan cewa mu ɓata lokaci.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wannan labaran da ka saurara, wadda mutane da yawa sun fito suna ta maganganu game da yadda suke ganin cewa al'amuran ƙasar jamhuriyar Nijar a halin yanzu suna ta ƙara ci gaba sakamakon wannan ƙungiya ta AES, kuma sakamakon yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kula da al'amuran ƙasashen. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa kai ma kana murna da yadda shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kula da ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, kuma yake ba ta gudunmawa wajen ganin cewa talakawan ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin sun samu farin ciki kuma sun samu ci gaba a dangane da mulkin nasa. Hakan ne sa mutane da yawa suke ta goyon bayansa akan cewa ya ta maimaitawa, ya ta maimaitawa akan kujerar tasa, ba tare da an dawo da mulkin farar hula ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ba, domin mutane da yawa a yanzu haka ba su da fatan a dawo da mulkin farar hula ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, muna fatan Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Idan mulkin sojojin ne ya fi alkhairi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Allah ya tabbatar da shi. Idan kuma mulkin farar hulan ne ya fi alkhairi a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Allah ya dawo da mulkin farar hula ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Amma a halin yanzu dai maganar da muke muku, mutanen ƙasar jamhuriyar Nijar a kaso 100, kaso 90 burinsu shine a ci gaba da mulkin soja a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗin. To mai sauraro, a yanzu haka me za ka iya cewa dangane da labaran da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.